Ni ne na saƙa wa mai girman gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf rigunan da suka zo neman yaƙin zaɓe ƙaramar hukumar Makoɗa. Sunana Suraji Haruna Malam a garin Mai Tsidau, ƙaramar hukumar Makoɗa. Eh, wannan aikin na fara shi ne tun shekara 30 haka, aƙalla kenan. Na koyi wannan sana'ar ne ta hanyar iyayena da kakannina, gado ne. Muna saƙa irin su rawani na sarakai da hakimansu da kuma dagatai. Sannan kuma muna saƙa babbar riga irin na sarakai da hakimansu da dagatansu, duka muna saƙawa. Sannan muna saƙa kaya irin ashoki na fita na amare, wannan gaskiya ne. Sannan kuma muna saƙa huluna wanda matasa suke sawa. Sannan muna saƙa kayayyaki na Fulani da kuma na masu farauta, duka aikinmu ne muna yi insha Allahu, da kuma mayafai wanda ake kira gwado ko kuma dadduma wadda ake kira ɗan masallaci, duk muna saƙa su a wannan kamfani namu. Muna amfani da kayayyaki na gargajiya kamar akwai matsefi, akwai allira, akwai cikarkara, akwai takala, akwai bida, akwai mataki, akwai kunkuru, akwai ƙoshiya, akwai tariya da shauransu haka. Amfanin wannan sana'a a gare ni, ko in ce ga al'ummar jihar Kano da kuma ƙaramar hukumar Makoɗa da Najeriya duka, ko ina sana'ata ina kaiwa a wannan faɗin ƙasa tamu ta Najeriya, har kuma fita waje ma, ƙasashen waje daban-daban duk muna turawa da kayayyakinmu. Insha Allahu wannan haka yake. Gaskiya alhamdulillahi, wannan sana'a mun wa Allah godiya, saboda tana ɗaukan nauyinmu da mu da iyalinmu da ƴaƴayenmu. Da wannan muke ci, muke ciyar da iyalinmu, muke shayarwa da kuma tufatarwa da kuma kuɗin makaranta da muke biya wa yaranmu. Wannan shine, in Allah ya yarda ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Sunana Abdulhadi. Eh, ya tasowa ta ina sa ran nan kusan shekara 30. Gadon ma na gada, tunda kakana ya yi, ubana ya yi. Eh, kan sun taso muna so muke ɗan nuna musu yanda za su ke yi, saboda ko da ba mu su kuma su hau gadon abu. Su daure suke yi, tunda ke su matasa ne, ga kayan gado da suke yi, ga kuma suna harka ta zamani, ilimin zamani. Kaga su sai su fi mu ma cin abin, tunda za su san abin da za su yi je su yi wa manya wanda za su tallafa musu.
Sunana Lawal Ibrahim MTD, ma'ana Mai Tsidau kenan, ƙaramar hukumar Makoɗa, jihar Kano, Najeriya. To wannan saƙa ba abin da mu ce da Allah sai dai godiya. Saboda a nan aka muna ci muna sha, muna goda, muna ci muna sha, muna da wasu na ƙasan mu ma suna samu, su ma suna ci suna sha. Saboda haka kaga ba abin da mu ce da Allah sai dai godiya. Gada muka yi, duk wanda ka gani nan da nan masaƙa da ko ina duk gada muka yi. Amma waɗanda ma basu gada ba su ma in suka zo ana iya koya musu. Akwai da yawa wanda suke zuwa suka so su a koya musu domin su ma su ga sun dogara da kansu. Ƙalubale da muke fuskanta suna da yawa, amma dai za mu ɗan jero masu muhimmanci daga ciki. Na farko, ba mu da standard gurin da muke yin saƙa, ma'ana masana'anta. Muna roƙo ga gwamnati ta samar mana guri standard namu inda za mu zauna ya tabbata cewa wannan namu ne, ko bayan ba ranmu ga mu muna da kamar ya zama kamar kamfani a matsayin namu kenan. Amma yanzu ka ga kana nan shagon wani, kamar shagon wani ne, ko kowane lokaci za a iya baka notice ka tashi. To shine dama babban ƙalubalen mu. Gaba da kuma da wahalhalun da muke fuskanta, kamar irin tsadar kaya suna tashi wani lokaci, kuma in Allah ya yi sai ka ga sun ɗan sauka, amma dai tashin nasu ya fi yawa gaskiya. Da shi kansa mai martaba sarkin Kano da ya zo nan, Muhammadu Sanusi Lamiɗo Sanusi, da ya zo nan Makoɗa rangadi da ya yi na kwanakin baya, shi ma da ya zo da aka ba shi rigar nan, lallai ya yaba, ya yaba, ya ji daɗi, ya ji daɗin kyautar da aka yi masa. Illa dai muna biya kuma muna roƙon Allah da kuma ita gwamnati, alƙawarin ta mana Allah sa ta cika, dan kaga ita gwamnati shakundum ce. Muna roƙon gwamnati da shi kwamishina na al'adu da masana'antu da ya dibi wannan masana'anta tamu da idon rahama, da shi ciyaman, da shi mai girma gwamna, da dai su dai dibi ƙaramar hukumar tamu Makoɗa, da shi sakatare namu na ƙaramar hukumar Makoɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora gabaki ɗaya.